Rushe masarautun kamar maimaita abin da ya riga ya wuce ne. Tsayawa tsayin daka akan aikin da zai kawo ci gaba a jihar ta Kano shine abin da suke fatan gwamnan zai yi da zarar ya samu shugabanci. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Gandujiyya a jihar Kano sun yi magana akan batun rushe masarautu da kuma rushe wasu ayyuka da ake magana akan batun rushe masarautu da kuma wasu muhimman ayyuka da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar.
Idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tasha mai albarka, to muna fatan zaka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa da alamar like.
Maganar gaskiya, batun tsige sarkin Kano da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP ke yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda suke ta batu akan sabon sarki, sabon gwamna. A taƙaice dai suna magana akan tsige sarki a Aminu Ado da zarar gwamnatin Abba ta fara aiki, inda za a maye gurbinsa da sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Bisa wannan takaddama da take ta faman yawo a kafafen sada zumunta, inda daga cikin wasu manya-manyan tarurruka da wasu daga cikin 'yan siyasa magoya bayan jam'iyyar NNPP suka gudanar, an yi wannan magana ba tare da sun tanka ba. A bisa yunƙuri da kuma binciken ƙwaƙwaf da tashar Taura Top TV ta yi ƙoƙarin yi muku, mun tabbatar da cewa a daga bakin shi ɗan takarar, wato Abba Kabir Yusuf, ba a samu fitar wannan magana ba. Amma dai ya yi magana wadda za a iya cewa jirwaye mai kamar wanka, inda ya bayani akan cewa su ba su yi batu akan tsige sarkin Kano ba, amma dai za su yi bincike da zarar sun fara aiki a gwamnatance, inda suka ga ba daidai ba za su yi ƙoƙarin kakkaɓe ƙura ba tare da duba sanayya ko wata alaƙa ba, inda kuma suka ci karo da daidai za su tsallake. Daga ɓangaren Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma, shugaban ɗariƙar ta Kwankwasiyya, a jawabin da ya bayyana cewa akwai wasu al'amura wanda suke na rashin daidai da aka yi masa batun rarraba masarautu da kuma shugabancin da aka bayar na masarautar Kano da irin matakin da mai girma gwamna ya ɗauka game da masarautar ta Kano. Shugaban ɗariƙar na Kwankwasiyya ya yi jirwaye mai kamar wanka, wanda wasu ke ganin cewa batun da jama'a magoya bayan jam'iyyar ta NNPP ke yi yana nema ya zama gaskiya, inda mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya ya bayyana rashin jin daɗinsa game da rarraba masarautu. Ya nuna rashin jin daɗinsa ƙarara game da rarraba masarautu da mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan shi ke nuna wa wasu da yawa daga cikin al'umma cewar da yiwuwar za a rushe masarautun da zarar Abba ya samu damar shiga gidan gwamnati. Amma ga yanayin jawabin shi gwamna mai jiran gado, wato Abba Kabir Yusuf, ba a ji wani bayani da ya yi kama da cewar za su rushe masarautun da zarar sun samu gwamnatin ba. Sai dai a ɓangaren shi shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya ana ta samun maganganu masu karo da juna, wanda suke ƙara tunzura magoya bayansa wajen batu akan cewar sai fa sun yi sabon sarki, sun yi sabon gwamna a jihar Kano. Daga ɓangaren Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuwa, shi ma ya bayyana nashi saƙon da kuma martani game da masu batu akan tsige sarakuna, inda ya yi batu mai harshen damo game da wannan masarautu. Ya yi magana akan ƙarfin gwamnati sannan da yin abin da duk ta ga ya dace da zarar ta samu mulki. Sannan kuma ya yi batu akan cewa ba shi da ciwo ko haufi game da rushe masarautu idan gwamnatin da ta samu dama ta ga za ta yi ko kuma za ta aikata. Wanda wasu da yawa ke ganin cewa martanin na mai girma gwamna yana ƙoƙarin nuna cewar ko a jikinsa batun rushe masarautu da wasu ke ganin cewar da zarar wa'adinsa na gwamnatin ya ƙare, wani ya hau, za a samu sauyi, bi ma'ana za a samu damar rushe wannan masarautu da shi mai girma gwamnan ya kafa. Haka zalika, a bayanin da tsohon sarki, wato Sunusi Lamiɗo Sunusi, ya fitar, Ya bayyana cewa shi batun sarautar jihar Kano ya riga da ya gama, ba kuma ya sha'awar ƙara dawowa domin ci gaba da wannan sarauta. Hakan ne ya sa wasu daga cikin al'umma ke ganin cewar batun da 'yan Kwankwasiyyar ke yi na rushe masarautu kawai labarin ƙanzon kurege ne. Idan kuma ka kalli batun ta wata fuska, sai ka ga batun da madugun ɗariƙar yayi yana nuna cewa dole za a rushe wannan masarautu na jihar Kano a mai da su guda ɗaya kamar yadda take a da. Mun samu jin ta bakin masana akan harkar tsare-tsare da kuma abin da ka iya zuwa ya zo bayan rushe wannan masarautu. A rahoton da muka haɗa sun bayyana cewa rushe masarautun jihar Kano a kuma mai da su guda ɗaya kamar ƙara mai da hannun agogo baya ne, wanda suke ganin cewar zai fi kyautuwa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta mai da hankali wajen kawo ayyukan da za su tabbatar da gyara da kuma ci gaban jihar Kano, ba wai maimaita abin da ya riga da ya shuɗe ba. Inda suke batu akan cewar rushe masarautun kamar maimaita abin da ya riga ya wuce ne. Tsayawa tsayin daka akan aikin da zai kawo ci gaba a jihar ta Kano shine abin da suke fatan gwamnan zai yi da zarar ya samu shugabanci. Wasu daga cikin 'yan ɗariƙar Gandujiyya a jihar Kano sun yi magana akan batun rushe masarautu da kuma rushe wasu ayyuka da ake magana akan batun rushe masarautu da kuma wasu muhimman ayyuka da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jihar. Inda suke miƙa roƙo akan kada Abba ya yi yunƙurin rushe waɗannan muhimman ayyuka. Ta wani ɓangare kuma sun bayyana cewar akwai muhimman ayyuka wanda ya kamata a ce gwamnatin ta Abba ta rushe su da zarar ta samu gwamnatin jihar. Duba da cewar su kansu sun san ba a yi ayyukan a bisa ƙa'ida ba. Ta wani ɓangaren kuma suna ganin cewar waɗanda aka siyarwa da filayen, musamman batun filaye, suna ganin da cewar wanda aka siyarwa da filayen su ne suka nuna son zuciya wajen yin gininnikan da ba su kamata ba. Inda wasu da yawa suke ganin cewar mai girma gwamna ba shi da masaniya wajen yin wasu ayyuka marasa kan gado a faɗin jihar ta Kano. Don haka suke roƙon mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, da zarar ya samu damar hawa gwamnatin tashi, ya yi yunƙurin mai da hankali akan abin da ya dace. Amma duk ayyukan da ya kasance na ci gaba ne ga jihar, to suna roƙon Abban da ya yi yunƙurin barin wannan aiki ya kuma ƙara inganta shi domin ci gaban jihar Kano. Kiran da suke ƙara yi shine suna magana akan idan Abba ya ɗau rurumar mutanen da suke adawa da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to gwamnatinsa ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Inda wasu da yawa suke ganin da cewar da zarar Abba ya yi yunƙurin fara rushe-rushe na gine-gine marasa kan gado, to tabbas zai yi baƙin jini a gurin wasu daga cikin al'ummar jihar Kano. Don haka suna roƙon gwamnatin ta Abba ta yi abin da ya dace, duba da cewar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi gine-gine wanda suka dace da jihar. Magoya bayan jam'iyyar NNPP suna magana akan dukkanin wani aiki da mai girma gwamna ya yi, in dai batu ne na sai da filaye. Suna kira akan dukkanin wani aiki da mai girma gwamna yi, in dai batu ne akan sai da filaye, to suna roƙon gwamnatin ta Abba ta bi ta kansu ta rushe domin ƙara samun fili da walwalar al'umma a jihar ta Kano. Sannan da yawa yawan mutane suna ganin cewa batun da mutane ke yi, ko in ce magoya bayan jam'iyyar APC ke yi na batun ci gaban da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kawo wa jihar Kano, son zuciya ce kawai da kuma kishin aljihunsu, inda suke magana akan cewar ba a taɓa yin gwamnan da ya ruɗa jihar Kano, ya rikita ta, ya lalata ta ta fannoni da dama irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. To, ni dai a ra'ayina ina ganin da yiwuwar gwamnatin jihar Kano ta tsaya tsayin daka wajen fahimtar abin da ya dace da wanda bai dace ba. Batun rushe wasu daga cikin gine-ginen da gwamnatin jihar Kano ta yi, ya kamata a sa nutsuwa da kuma lura, domin kada a je a yi abin da zai haifar da ɗa marar ido.
Ya kamata a ce Abba Kabir Yusuf ya tsaya ya yi kallo na tsanaki game da aikin da mai girma gwamna ya yi a faɗin jihar, wajen ganin ya kawo ci gaba da kuma tabbatar da ginuwar jihar tun daga lokacin da ya fara mulki har zuwa daidai wannan lokaci da yake ƙoƙarin sauka, cewar wasu jigajigan jam'iyyar ta APC. Shin menene ra'ayinku game da wannan martani, ko in ce wannan saƙo na 'yan jam'iyyar ta APC? Ku biyo mu kai tsaye a cikin shirin domin jin wasu muhimman batutuwa game da wannan shiri. Shin menene ra'ayinku game da wannan maudu'i da muka tattauna? Za ku iya faɗo mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya bisa bibiyar tashar Tauro Top TV da kuke a kodayaushe. Muna godiya, muna godiya.